Rikicin ƙabilanci da na addini dai a arewacin Najeriya ba sabon abu ba ne, domin kuwa ya ɗau shekaru masu tarin yawa ana fafatawa, kama dai kan rikici na ƙabilanci ko kuma rikici na addini tsakanin Musulmi da Kirista, ko kuma ƙabilu manya da ƙanana da suke sassa daban-daban a arewacin Najeriya. Rikicin Sayawa da ke yankin ƙaramar hukumar Tafawa Ɓalewa a jihar Bauchi rikici ne wanda ya shafe tsawon shekaru masu yawa ana fafatawa, kuma rikici ne na addini tsakanin Musulmi da kuma Kiristan da suke rayuwa a wannan guri. Sai dai a wannan lokaci al'ummar Musulmi suna zargin gwamnan jihar ta Bauchi Bala Muhammad da ƙoƙarin baiwa ƙabilar Sayawa wannan gari na Tafawa Ɓalewa, wanda aka ɗau tsawon shekaru ana fafata rikicin addini a wannan guri. A wannan lokaci kuma, bayan ɗaukar hankali da wannan batu ya fara yi a Najeriya a tsakanin al'ummar Musulmi da kuma ƙungiyoyin Musulmin na ƙin amincewa ga miƙa wannan gari ga ƙabilar Sayawa. To yanzu ma haka dai Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ta rubuta wata zungureriyar takarda ga gwamnan jihar ta Bauchi Bala Muhammad, inda takardar take nuni da cewar Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ta Najeriya ba ta yarda da shirin da gwamna Bala yake yi ba na miƙa hedkwatar Tafawa Ɓalewa ga masarautar Sayawa ko kuma ƙabilar Sayawa. Takardar tana cewa Majalisar Kolin ta bibiyi al'amura da matsalolin da suka shafi Tafawa Ɓalewa tun daga shekarar 1991, lokacin da aka fara samun rikice-rikicen ƙabilanci da na addini, wanda tun daga wannan lokaci ake samun rikice-rikice da tashe-tashen hankula daga lokaci zuwa lokaci a garin na Tafawa Ɓalewa da kuma sauran garuruka da ke kewaye da shi. Gwamnoni da suka gabata a jihar ta Bauchi sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, wanda suka yi ƙoƙarin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a waɗannan gurare, amma abin ina ya ci tura, kuma har kawo wannan lokaci an gaza samun maslaha da daidaito a tsakanin Musulmi da Kirista da suke rayuwa a wannan ƙasa ta Tafawa Ɓalewa. Takardar ta ci gaba da cewa Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ta damu matuƙa gaya da al'amarin da yake faruwa a yankin na Tafawa Ɓalewa, inda a baya an kashe ɗaruruwa na al'ummar Musulmi tare da ƙone musu gidaje, gonakinsu da kuma dabbobinsu. Wadda duka wannan ƙabilar Sayawa ne suka yi wannan ta'annaci ga al'ummar Musulmi da ke wannan guri. Sai dai kuma wannan rikici fa baya rasa nasaba da cewar lalle kabilar ta Sayawa sai an ba su shugabancin wannan guri, duk da guri ne wanda yake na al'ummar Musulmi ne, su suka kafa gurin a tarihi kuma suke mulkar wannan guri. To sai dai kuma saboda a samar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin ne masarautar Bauchi da sauran al'ummar Musulmi suke ganin cewar a bar wa Sayawan su mulki wannan gurare, amma kuma wasu suna ganin cewar bai dace a bar kabilar Sayawa su yi shugabanci a wannan guri ba. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ababen da har yanzu suke kawo tashe-tashen hankula da zub da jini na al'ummar da ke rayuwa a wannan guri. Sai dai kuma gwamnoni da shugabanni a Bauchi sun ta samar da kwamitoci daban-daban domin a zauna da kowane ɓangare a samar da daidaito da zaman lafiya. Amma kuma mafi yawan zama da kuma rahotannin da ke fitowa daga waɗancan kwamitoci suna cewa a samar da shugabanci na masarauta a garin Ɓagwaro domin samar da zaman lafiya, kowa kuma ya mai da wukarsa cikin kube. A lokacin da tsohon gwamnan jihar Bauchi Malam Isa Yuguda yake a matsayin gwamna a shekarar 2014, ya tura majalisar dokoki ta jihar Bauchin ta wancan lokaci da ta tabbatar da an samar da shugabanci na masarauta a garin na Ɓagwaro ya zama headquarter waɗannan al'umma ta wannan guri. Duka dai domin a samar da zaman lafiya. A daina kiran Tafawa Ɓalewa a matsayin headquarter wannan al'umma. Ko a wannan lokaci da Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchin, gwamnan jihar ta Bauchi, ya samar da kwamiti ƙarƙashin jagorancin Ambasada Cinade, ba su goyi bayan garin Tafawa Ɓalewan ya ci gaba da zama headquarter ta wannan al'umma ba. To amma dai koma me ake ciki maji magani. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kan al'ummar Musulmi da Kirista a wannan yanki namu na arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya.